Eh, kayan na wa'ansu a kai kasuwa, wa'ansu kuma a kai sto. Eh, bye bye. Eh, ina jin ka.
A kayan nake son taimaka min, ko da mota biyar don wannan za mu na abinci. Saboda kamfanin na ku kayan ya karɓa. Eh, mota biyar ba? Mun sallama. Da ruwa yake tashi lafiya. Ta lafiya.
Za a baka magunguna da allura and not to your house.
Sake, ɓangaren da nake ne.
An me ke tafe da kai ne?
Ta, yake da abin da ke tafe da ni. Kaya ne na siyo, mutane ne da yawa ke kaya. Na siyo kaya kuma da na siyo su sai na siyar. To sai kuɗin ya ƙara akan abin da na siyar.
Wannan ta saba wa doka ta shida wanda ake kira riba kenan.
Okay.
Zan je court, zan kare wannan case ɗin.
Godiya nake yanke. Godiya nake. A gaida gida. Godiya nake. Na iya tafiya. To na gode, na gode.
Ta shamuwa kun ga ƙunshi ne ma da ita? Ga talatala kuma.
Wannan shamuwa.
Ba a talatala ne.
Wannan ne talata. Ga talata ko? Amma wannan ya taɓa kai muku gida kun an yanka mata ko?
Ba banana.
In suka
Wai sun gaya miki yadda muke kuwa? To ku ha ba mafida, me yasa ba ku gaya ta ba?
Daddy, ai mantawa muka yi.
Ha, to yanzu tun da an tuna ba sai a gaya min ba?
To fa.
Menene?
Ni dai Mommy law nake so.
Nawa kike so ki karanta? To, to ke kuma ba?
Ni business nake so.
A'a, to ke kuma ba?
Ni kuma doctor zan karanta.
Ka ji fa? Ga mu da lauya, ga mu da likita, ga mu da mai business.
Eh, ai
Kaga shi kenan.
to amma ki cewa kika yi da ni aikin jarida za ki karanta.
Daddy, ni dai na
To ta canja daɗi, yanzu dai ta canja.
Me kuku?
Wata ran shi ne da kai.
Kada shi ke da kai.
To Allah ya raya mu. Allah ya ba da sa'a.
Allah ya mana rai.
Allah ya taimake ku, sai dai ka sai kun dage da karatu, wannan aikin da za ku yi. Na mai wahala ne fa, sai an yi karatu sosai. To Allah ya ba mu lafiya.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Jimana sau dai irin waɗannan maganganu da kike zuwa mun da su ba fa son sa nake. Kuma ya kamata ki gane hankalina da imanina da Allah ya wuce ki zo ki kawo min sukar sakaci na yi na haifi 'ya'ya mata.
Gobe mutum ne.
Kina nufin ni zan hana abin da Allah ya nufi? Ni matan da ya bani na gode masa. Ubangiji idan ‘ya'ya mata su suka fi alkhairi gare ni, Allah ya ta bani su adadin mutanen da suke garin nan. Kuma kai sake jin wannan zance daga bakin ki.
Ban yi mamaki ba yaya, saboda na san ba a cikin hayyacinka kake ba, saboda wannan matar taka ta riga ta game maka asiri, shi yasa kake gaya min haka.
Ki ce kina da wata manufa a cikin maganar ki, shi yasa kike so ki sami ni ki gaya maka. To ki tashi ki ba ni, ba na son irin wannan magana, ki ƙara zuwa ki min wannan zance. Tashi ba ni.
Ni kake kora daga gidanka? Yar uwar taka?
Na kore ki sauri ko kashin awaki muke da ke na kore.
Lafiya ina wuni, lafiya ƙalau.
A san ki ki ko?
Zan tafi. Zan bar maka gida. Na gode.
A'a, Mufida. Ba komai, ba komai. A'a, ke kina ina Rashida? Kun yi karatu? To a je a sake tilawa daga amma za a fara. Yawwa. In kuka zo sabbi shi kenan ya rage. Yawwa. Mufida. Rashida. Wai ina Rashida?
Tana ciki.
Ke, Mufida, je ki ba mutum da Allah. Wani abu mamaki yaran nan yadda suke ɗaukar shi da yadda suka haɗu kansu ya haɗu suka zama
Ba haɗin kan namu ne.
Ɗan matan gari.
Ya haka?
A kin yi kyau.
Na ta ban dariya. Yadda kika san ina ba ne dan na gidan zu.
A ba shi ne kike gyara ba.
Haka fuskar ki ta zama. Kin zama dodaniya. An taɓa sa ga abuna da majina fuska?
Zauna, zauna, zauna nan, zauna nan a gyara mata.
Eh? Jifa da kika kwalliya ba jina. Haka ake kwalliya aka gaya miki?
To sauri mu tafi. Kin san abin da yake ban mamaki? Da yaran nan wato irin yadda suka haɗu.
Ba haka ne.
Inda za a yi program ai sai a
Salamu alaikum.
Ah, Saude, san da zuwa. Yawa sannu. San da zuwa, san da zuwa. Ya na ganta haka a cikin mu shiga mu.
A'a, ba zama ne ya kawo ni ba. Yawwa, dama gurin ki na zo zuwa ne in gaya miki cewa lallai ne ki bar dan uwan bai aure ko a zo a haifa mishi ƴaƴa maza. Saboda mun gaji da wannan asirin naki.
To, sai ki gaya min bolar da 'ya'ya matan suke. Ina bolar sun da aka kwashe su aka je aka zubar? Na ce ki gaya min ina bolar da aka kwashe 'ya'ya matan aka zubar. Ke yanzu in ma zance har kya ma wani zancen haihuwa ma ki ce na haifi 'ya'ya mata, ina ce ke gashi na yanzu ki haihu ma haifi macen ba. Ke macen kina da ita ma balle har ki nemi wani ɗa namiji? Har da mana wani shishigi haka kawai ki zo kina min wani shishigi a cikin gidana dan na haifi 'ya'ya mata. Ai alhamdulillah, na gode wa Allah da Allah ya bani 'ya'ya mata.
To saurara, na ji kin gaya min magana ko akan ke kin haifi ƴaƴa mata ni ban haifa ba.
Eh.
To bari in gaya miki. Ai ƴaƴa matan da kika haifa ba ga amfanin su ba. Me amfanin su to? Yi ke burin ki dai ba na abu ga dukiya ko? To wallahi bari ki jin gaya miki. Dan uwan mu dole ne ya aure ya haifi ɗa namiji. Ba waɗannan ƴaƴa matan da kike tara mana ba, kin ji na gaya miki.
‘Ya'ya mata ku su ne masu albarka, don ‘ya'ya mata su ne masu jin ƙai, su ne masu jin ƙai. Allah zai baka mai albarka. An namiji kuka haifa, kuka haifi wani ganye yuyuyu ba wanda ba shi da amfani.
A gurin ki ke.
‘Ya'yana mata amfani daga su kullum dai sallah Allah ya musu addu'a, Allah ya musu albarka, Allah albarkata min su. Ki jin gaya miki, dan da ɗa namiji da mace duk ɗaya ne a gurin Allah. Ki tuhumi ɗan uwanki, shine mai ba da ‘ya'ya maza, bai bayar ba matan aka bashi.
Ai a gurin ki ne suke da wannan da kike faɗa. Amma ƴaƴa mata ai ƴaƴan gidan wani ne. Gidan wani za su ke burin ki a kwashi dukiya a fita da ita waje ko? To biki isa ba. Auren ne sai ya yi kuma sai ya haifi ɗa namiji. Kin ji na gaya miki.
To kashe shi ma za ki yi tukunna, ko kashe shi za ku yi don ku ci gadon ku?
Gado ma in na ci ai ina da gadon. Tunda ɗan uwana ne, yayana ne.
A wallahi ba ki da shi, ba ki da shi.
Momi na tana kuka a cikin ɗaki. Momi ce take kuka a cikin ɗaki.
Me ya faru?
Ban sani ba ne.
Kuma ba ki tambaye ta ba. Sha sha sha.
Yanzu kina nufin shi ne ya ce ki bar masa gidansa?
To wallahi ya idan baka ga yadda raina ya mugun ɓaci ba, da na koma gida fa kasa zama ne saboda ɓacin rai, sai da na sake koma gidan na je na ci mutuncin matar shi ni ma.
Kin yi min daidai. Allah ya miki albarka. Wannan abu da ya kai kin yi daidai.
To yanzu yaya kake ga za mu bullo wannan abu?
Abu ne mai sauƙi. Ai abu ne mai sauƙi ƙwace gori ba a hannun kuturu.
Allah ko?
A to nawa yake? Ai yanda ya gasa miki sai na gasa mu. Sai na nuna mai akwai bambanci tsakanin zare da alawa. Ni sai na gwada mu.
Wallahi yaya sai yasa kake burge ni kowane lokaci.
Wai ke har yanzu ba za ki daina saka wannan abun a cikin zuciyarki ba? Mutum da girman ka da komai ka dinga kuka kuma ka kasa gane abin da ake ta so a ganar da kai. Shin abin nan ke kike wa kanki? Kuma shin gazawa ce don mutum ya haifi ya mace? Shin wace irin burgewa ce don mutum ya haifi ‘ya'ya maza ko ɗa namiji?
Yanzu Alhaji saboda Allah kowa aka gaya wannan magana ai dole ne ya ji haushinta, dole ne ya damu gaskiya.
Ba daidai ba ne, ya kamata ki yi amfani, ke ba jahila ba ce. Yadda dai aka shan haka ake shanta. Kuma waɗanda suke irin waɗannan tunani mutane ne waɗanda ba su yarda da Allah ba. Imaninsu da Allah yana da tsatsa, yana da rauni, yana da kwazazzabuwa ce. Amma mu imaninmu da Allah da yardanmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da aka aiko Annabi alaihi salatu wasallam da shi, wato Alqur'ani, ya nuna mana wannan mu gode wa Allah kuma mu yi rawa mu tashi. Gori na haihuwa, an haifa ko ba a haifa ba, ko ana haifar wani ba'ari banda wani ba'ari, duka ta jahili ce, ba ta mutumin kirki ba ne. Kuma jahiliya su suke yin wannan, idan an haifi ya mace to su a gare su abin kunya ce, amma ban da mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ga abin nan a nasin Alqur'ani ya zo, ya habu liman yasha'u inatha ko ya habu liman yasha'u zukur. Can ma wani gurin sai ya ce in ya so sai yi wata aƙima ba ta haihuwa. Sam ba za ta haihu ba. Wata zalla maza aka bata, wata zalla mata aka bata, wata a haɗa mata biyu, wata ko ba ta haihu ba, ko sam sam ba za ta samu komai ba. To duka wannan Allah shi yake son abin da yake so kuma shi yake tabbata. Wanda duk ijayayya to ya yi fito na fito da Allah, kuma ya tsare ta Alkur'ani ko ya rena hukuncin da Alkur'ani ya zo da shi. Wanda ya sama kan kasa a wannan kuma ya shiga cikin halaka, ya tabe ya taba. Haka da Allah da Annabi ki daina wannan tunani, na so ki manta da komai.
Kuma ka sun dame ni, ba na haihuwar maza, ba na haihuwar maza, sai dai 'ya'ya mata, sai dai 'ya'ya mata. Haba.
Allah sauka je da Allah sa. Me ya tunanin ki mai hankali da za ki zo ki same ni yanzu ke idan an ce ki ba ni shawara da ƙara aure dan kawai in haifi ɗa namiji, shawara mai shawara.
Sai Allah ka haƙuri.
Ashe ke ne imani na da Allah?
Yi haƙuri na. Yi haƙuri. Ka yi haƙuri da Allah.
To ma wai me ya wannan?
Mata ka ƙara min 'ya'ya mata ko ka shirye mu da su. Wanda mutane suka kasa fahimta shi ne Fir'auna ne, Abu Jahil ne, Abi Lahab ne,
Namiji. Namiji ne.
Ƙaruna ne.
Kan maza ne.
To duk waɗannan fitinannu da aka yi a duniya ba maza ba ne? Kuma mutum shi ke shirye da kansa. Ko kai kake cewa ko Allah kake zuwa ka ko kai a raɗa ma a ce za ka yi mace. Ubangiji Allah da ka bani ƴaƴa mata, Allah na gode, Allah ka ƙara mu. Alhamdulillah ya ce da in shakartum la azidannakum. To na gode Allah, Allah ya ƙara mu. Kuma da shirye mun da su ba shi kenan ba.
To ka haƙuri da Allah ba za a ƙara ba.
A ya wuce, ya wuce. Ai kuskure ne na mutane, ina ganin ba. إذا جاءك الملكين كريمين فسراك وقل لهما الله ورسوله والإسلام ديني محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي والكعبة قبلتي. يا أمة الله، يا أمة الله، إذا جاءك الملكين كريمين كاتبين وقل لهما فسألاك من ربك وما دينك وما قبلتك وما دينك فقل لهما الله ورسوله والإسلام ديني ومحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي والكعبة قبلتي.
Alhaji, ina so da Allah ka ci gaba da riƙe tarbiyyar yaran nan kamar yadda ka saba. Ba a bar su su shiga wani hali daban.
Hajiya, me kawo wannan magana? Da Allah da lafiya lau za ki warke in Allah da za ki tashi. Allah sauƙa miki.
Ina suke ne yaran?
Misali suna can sun tafi makaranta. Allah da lafiya lau za ki tashi.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Hajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi. Mufida.
Na'am.
Rashida.
Na'am Daddy.
Kamila.
Na'am Daddy.
Well, na san za ku yi tunanin cewa yaya na kira ku kuma na zaunar da ku na zura ido ina kallon ku.
Gaskiya ne Daddy.
To, wani abu ne da ya kamata a ce na gaya muku, domin babu wanda ya zama mafi cancanta ya ba ku labarin abin da ya zan gaya muku kamar ni.
Haka ne.
Daga lokacin da mahaifiyarku ta rasu har ya zuwa yau, ban yi aure. Na yi haƙuri mu faɗi tare, mu gudu tare, mu tsira tare, mu tashi mu faɗi har ya zuwa yau. Gashi kowace daga cikin ku ta kama hankalin kanta, ta kai matuƙa a mutuntaka. Well, na san ba ku san dalili ba, to amma ba wani dalili ne ya sa na ƙi yin aure ba, illa na ƙi yin aure ne domin ban san irin matar da zan auro ta jure wa halhalun ku ba.
Ban san matar da za in auro ta jure ta kuma daure ta kau da kai ga bari fitintunu irin na yaro tare da jure wahalar ɗan da ba ita ta haife shi ba. To wannan ya sanya ya ce to bari ni in haƙura da auren mu ta tafiya a haka. Saboda ba na son abin da ranku zai ɓaci kuma ba na son ya kyautata muku. Yanzu shawara ce da ni. Kowace daga cikinku ta yi karatu kuma ta kama aiki, ta san inda ta sa gaba. Ke kina aikin jarida. Ke kuma kina aikin jarida, ma'aikaciya ce a asibiti. And you too, ke you are business. Later on you'll be irin tycoon na ko leaders. Shawarar da zan baku shi ne ku tsare mutuncin kanku. Mata ne. ‘Ya'ya mata Allah ya bani, ban samu ɗa namiji ba. To da namiji da mace da Allah ke bayarwa kuma shirya ta sace. Na gode masa da ya bani ku. Wanda ke jan hankalinku, ku tsare mutuncin kanku, ku kare kanku, ku kiyaye. Sannan kowace daga cikin ku ta riƙe aikin ta, bi ma'ana ta riƙe sana'ar ta gamgam. A hankali a hankali kafin Allah ya kawo mijin aure, to sai a yi aure. Cikar mutuntaka ta haɗu. Daga sannan kun fita daga 'ya'ya masu ɗaukan umarni, kun zama iyaye masu ba da umarni.
Mun gode.
A ƙarshe za mu je Switzerland.
No, no, no. Akwai, there is problem, there is problem. A Sudan akwai 'yan bindiga daɗi sun yi yawa, kuma akwai haɗari mutumin da yake ƙasa irin tamu kuma je ƙasar da suke bindiga da ba wata aba ce kamar ka tauna gora ne. Wannan shine, so I decided to take you to Saudi Arabia so that you may be able to perform your pilgrimage.
Daddy, dama ina son gaya maka cewa idan mun je Saudi Arabia mun gama hutun mu, zan wuce New York saboda zan yi wani course a can.
No, why not? You are right. Because you know yourself. Rashida. Ina ki irin wannan lokaci?
Daddy, gidan bikin wata ƙawata fa na je, haba Daddy.
Ke Rashida, amma biki ki kai wannan lokaci. Kin tayar min da hankali, na kasa bacci, ban ganki ba. Daidai ne.
To Daddy, na ce ma biki na je. To ba na ce biki na je wani ne. Daga yanzu idan kika ƙara aikata irin wannan al'amarin, ni na san abin da zan yi miki. Ni kika mara ƙwarai kuwa, kuma bari gaya miki. Ki tashi maza maza ki gaggauta zuwa ki roƙe shi gafara. Kawai ki tashi mutum.
School da kuma tsautsayi ne, in Allah ya yarda ba sake. Sharrin shaiɗan ne.
Mufida, na yi mamaki da faruwar wannan al'amari.
Kai haƙuri Daddy, don Allah kai haƙuri.
Daddy, kai haƙuri, ba ta sake ba.
Rashida, na ji, amma abin da nake so in tambaye shi, menene ki? Yaya yaushe na yi lalacewar da za ki zo min da rashin adalci irin wannan? Kar fa ku manta, ni kaɗai ƙwallon ƙwal mai aiki biyu. Na yi aiki na mahaifin kuma na zo na yi nawa aiki na uba. Saboda amma da kama tsawa.
Daddy, haƙuri, Daddy. Daddy, kai haƙuri, dan Allah, ba ta sake ba. Daddy, gaba. Kai mata faɗa, ba ta sake ba.
Allah mana gafara. Mufida, no problem. No problem.
Thank you, Daddy.
No problem.
Thank you.
Don't worry.
To, Daddy, za ka kai mu yau.
No problem.
Kiran me kike min?
Wai ke har yanzu baki gama ba?
Wallahi ban gama ba.
Ga ita kuma Anti Mufida ta ki dawowa, ko lafiya?
Ma kisa lokacin ta bai yi ba.
Na manta ban tambaye ki ba. Wai da shi Daddy ya ce miki zai dawo ne?
Ah, wallahi na manta, ya bugo waya ɗazu. Ya ce mu wai za su hau morning flight gobe za su dawo.
Shi ne baki gaya mana ba?
Wallahi manta ne sun.
To zauna.
Ah, akwai wasu aiki da nake cross checking ne. Zan jan ƙarasa a ciki.
To shi kenan. Bari in jira ta nima, ita ma ina so ne. A ni kwana
Gaskiya.
To kwana ke so da wani ko kwana ɗaya da ya masu dawo wani ba haka aka yi. Ok, ko da kike ma wani kwana ɗaya ce ba za ki dawo. To biyu dai.
Kin gani? Bounty chocolate, ice cream, burger, duk abin da nake so.
Yara ta nan su. Wai ko ke ni tafiya ta zai gaskiya.
Ai shi ne.
Gaskiya ni ba zan iya ba.
Eh, ni ce.
Menene Mufida? Mufida! Hello, menene? Mufida! Mufida!
Da farko babu abin da za mu ce illa Allah ya ji kan mahaifin.
Amin.
Allah ya gafarta masa, kuma ba abin da ya rage illa ku ci gaba da addu'a sa can ya nan. Abu na biyu da yake tafi da mu, mun zo ne don mu shaida muku cewar duk abin da kuka sani wanda mahaifinku ya mallaka na dukiya, ku tabbatar kun haɗa shi nan da wani lokaci don mu san hanyar da za mu bi mu yi tasarrufin shi yadda ya kamata.
To ya ba abin da muka sani na shi domin bai gaya mana.
Ke wace irin maganar banza ce wannan ke gaya mutane? Ya za ki ce ba ku san komai bayan ku ne 'ya'yan shi, kuka san komai akan dukiyar shi?
A'a. Yanzu dai ai kwa dai bin mu ji mana mutuwar da aka yi mana ko ba wai a zo zancen kuɗi tun yanzu, gaskiya ba ma tunanin haka daga gare ku.
Ke kar ku mana rashin kyautawa, kar ku mana ɗiba albarka a gurin nan. Wannan ne dalilin da yasa tun lokacin da mahaifinku yake raye na ta fama da shi don ya samu ya faɗa namiji, don gudun wahala irin wannan wanda za ku aiko wa mutane.
To ɗa namiji zai yi da ba za mu iya ba.
A gare
Ai duk abin da ɗa namiji zai yi mu ma za mu yi. Ƙwarai kuwa, har ba ni abin da ya fi nashi.
Kar ku ban ɗiba albarka, ni za ku rashin mutunci? Ni ba ɗan uban ku ba ne? Ko kuma mutane ne kawo bala a matsayin ɗan uban ku yana magana kuna mai da mu? Ina faɗa kuna faɗa ko? A'a.
Wace irin rashin kunya kuke wa mutane ne? Ya za a zo ana magana kuna gaya mutane maganar banza?
Don Allah kawu, kai haƙuri don Allah. A manta da zancen nan, in so ta rana sai ku dawo, bari mu ji da mutuwar mahaifinmu yanzu.
Su dawo zaki wasu naki da ranar? In tana na abubuwan ta kuma da shegen duka.